Tare da Albarka Radio FM Bauchi kan mita 97.5. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin shirin Matambayi Baya Bata. Shirin Matambayi Baya Bata shiri ne mai zango uku kamar yadda muka saba kawo muku. Da zangon farko muke komawa ga malam domin a zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku, za mu karanto su wa malam ya ba ku amsoshinku. Sai zango na uku kuma na ƙarshe shine muke buɗe muku layin waya ku kira domin ku yi tambayoyinku wa Malam Muhammad Sani Mu'azu ke marabtar ku ta cikin shirin. Kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar DC ne ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen. Za mu koma gare shi mu ji tsokacin da aka zo mana da shi. Akaramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu jinmu, ganinmu, sauraronmu, ina muna sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, bari in fara da gaisuwar sallah. Duk da yake cewa sallar ta jima da wucewa, amma Bahaushe kan ce sallah mai dogon baya. Sakamakon tun cikin watan Ramadana ba mu haɗu da su ba a wannan shiri. Sannan ina godiya wa 'yan uwana almajirai masu karantar wanda suke ci gaba da wannan shiri a lokacin da ba samu damar halarta ba. Wato tsokaci na na yau zan yi shi ne akan malamai, musamman malamai masu hudubobin Juma'a a nan cikin garin Bauchi. Godiya zan musu saboda irin yadda suke wayar da kan mutane, suke nusar da su, suke ɗora su akan hanya, wato abin ayaba ne. A wannan sati kusan wanda ya bibiyi hudubobin da malamai suka yi a nan cikin gari, za ka ga sun mai da hankali akan halin da al'umma ke ciki na dawowar sara suka. Maybe wannan yana da alaƙa da wato farawar guguwar siyasa, ko kuma dai jarrabawa da Allah kan turo wa bayi a duk lokacin da ya ga dama. To amma kusan kamar yadda kowane masani in yana fashin baki akan wannan lamari yana cewa akwai laifin iyaye da hukuma. Allah zai tambaye ka kai mahaifi idan ya zamto cewa ka haifa ma al'umma abin da yake cutar da ita, musamman ma idan abin da ya jawo haka sakacinka, rashin kulawarka, rashin ɗaukar nauyi da kuma tsawatarwa ga shi ɗanka na cikinka. Ƙididdiga ta gwada mafiya yawan irin waɗannan yara sun fito ne daga gidajen talakawa, musamman waɗanda iyayensu ba sa iya kulawa da su. Na'am, akan samu jifa-jifa kaga wasu daga cikin gidajen da yake akwai tarbiyya ko kuma akwai wadatar. To amma kullum ana magana ne akan abin da ya fi yawa, majority carry the vote, inda Larabawa suke cewa alhukumu alal aghlabiyati wan nadiru la hukuma lahu. Saboda haka lalle wato abun takaici ne ƙwarai, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayyi man ya'ul, ya ishi mutum laifi a ce ya ƙyale abin da yake ciyarwa iyalansa kenan su lalace, su lalace, su ringa kuma cutar da al'umma. Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ku a kan sakacin da kuka yi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa daga cikin ku mai kiwo ne, kuma kowa Allah zai tambaye shi kan kiwon da ya bashi. Su kuwa hukumomi matsalar su shine wato rashin ɗaukar doka da oda da gaske. Allah ya sani, mun sani, jama'a ma sun sani. Ya kamata hukumomi sani cewa mutane fa suna ganin komai da idanunsu taral, kuma suna bibiyan abubuwa, suna ganin yadda wasu saboda suna da ido da kwalli ko iyayen gidansu isassu ne, yayin da za su aikata wasu badakala, amma sai a juya Alƙalami, a canza zance, a fito da wasu dabaru na shari'a, ka ga mutum ya aikata mummunan laifi kuma kwana kaɗan ka gan shi a waje. To wannan ba wani abin da zai ƙara haifarwa in ban da ƙara ƙarfa masa, ƙara masa ƙarfin gwiwa da kuma wato sa wasu masu laifi da masu yin laifi cewa ai nima idan na aikata akwai yiwuwar a cire ni. Amma inda a ce ana tsayawa akan doka da oda irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, irin yadda manzon Allah ya koyar da azamto haka, kamar da zo cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya tsine wa Yahudawa, su ne waɗanda idan wanda yake isasshe ya yi sata a cikinsu sai su rabu da shi, amma idan wanda yake rauna ko talaka ko marar galihu ya yi sata sai su tsayar masa da haddi. Hadisin a larabci manzo Allah ke cewa la'ana Allahu al-yahud kanu idza saraqa fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadda. Wa ima Allah law anna Fatimata binti Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama saraqat laqata'atu yadaha. Manzo Allah ke cewa na rantse da Allah, da yar Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama Fatima, wacce manzon Allah ya fi so a cikin dangin mutane waɗanda ba ‘ya'yansa, tunda manzo Allah cewa yi Fatimatu bid'atun minni, tsoka ce daga gare ni, duk wanda ya so ta ya so ni, wanda ya ƙita a ya ƙi ni, inji manzon Allah. Ya ce da ita za ta yi sata, to da ba maganar cewa ita yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, da yanke hannunta zan yi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullum abin da ake faɗa, in dai ba za ku yi abin da ya kamata ba, ko kuma ya zamto cewa wato hukuncin ana yi ma wanda ba a tare da shi ne, wanda kuma ake tare da shi sai ya ci karansa ba babbaka, to wallahi bayan da za a taɓa samun zaman lafiya. Al'umma suna gani. Ya kamata ku sani cewa irin jagorancin da kuke yi wa mutane a shekarun baya, a wannan zamani, zamani na tafratul ma'lumat, yadda kusan kowa yana sanar da me ke faruwa, zamanin social media, zamanin da wato akwai saurin sanin abin da ke faruwa a tsakanin mutane, ya kamata ku canja salo, ko ba komai ba dan ma kunyar a duniya, ko da ba ku ji tsoron Allah ko kun ji tsoron umarnin Allah ba. Ku sani Allah ga abin da ce akan ku: alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Alladhina in makkannahum, cewa ma Allah yi la wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah yake cewa duk wanda ya taimaki Allah, ma'ana wanda ya bi Allah, shi ma Allah zai taimake shi. Ma'ana a dukkan mutumin da ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai taimake shi hatta a cikin jagorancinsa. Wanda ya yi daidai, Allah zai taimake shi a cikin jagorancinsa. Wa inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah yake cewa lalle Allah ya fi kowa ƙarfi, ya fi kuma kowa buwaya. Kada kai ɗan ƙarfin da aka san maka ko buwaya ko mulkin da aka san maka ya sa ka ringa yin abin da ka ga dama saboda kana ganin yanzu lokacin ka ne. Sai Allah ce a'a, ga abin da ya kamata ka tsaya akan gaskiya. Su ne waɗanda za su zamto sun ci nasara. Allazina in makkannahum fil ardi, waɗanda in muka ba su dama a ban ƙasa, aqamu sala, sai su sa a yi sallah, wa atawu zakka, su sa a ba da zakka. Ka san wani lokaci sallah sai an sa wani yayi, zakka sai an sa wani yayi, dokokin Allah sai an zare wa mutane idanu su bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ji abin da ce, duk wanda ya ga mummuna daga cikin ku ya kawar da shi da hannunsa. Ana maganar shugaban da jagora da wanda ke da damar yin a haka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da cewa wa amaru bil ma'ruf, kuma idan muka ba su damar su sa a yi umarni da kyakkyawa, wa nahu anil munkari, su sa a hana mummuna. Saboda haka wannan jagoranci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku amana ne, kamar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa innaha la amana wa innaha yawmal qiyamati la khizyun wa nadama. Wannan jagoranci fa amana ce, ranar gobe kiyama kuwa da yawa daga cikin waɗanda suka yi jagoranci wato zai zamto musu abun wa sanadin wulaƙantar su da ƙasƙantar su a farfajiyar kiyama.
Kuma sai sun yi nadama cewa da ma ba su jagoranci kowa a wannan duniyar ba. Saboda haka anan zan dakata in yi jinjina wa 'yan uwana masu karantarwa cewa kamar da Bahaushe ke cewa, ta malam ba ta wuce amin. Daga zaran kun faɗi gaskiya shikenan kun sauke abin da Allah ya ɗora muku. Fa zakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai gargaɗi, kai mai gargaɗi ne kadai, kai ba mai sawa dole sai an yi ba ne ba. Wama alaika illal balagul mubin, babu abin da ke kanka illa iyaka ka isar da wato salo wanda yake bayyananne. Allah zai kama malamai ne kadai idan ya zamto cewa ba sa bayani akan gaskiya, ko ba sa tsage gaskiya, ko ba sa faɗawa duk wanda ya kamata a faɗawa abin da yake daidai. Wannan kuma kaga ba ɗabi'ar malaman musulunci ba ne ba. Ɗabi'ar malaman musulunci, kamar inda Allah ya siffanta al'ummar ma gaba ɗaya, al'umma ce da ke umarni da kyakkyawa, take hani da mummuna. Wannan ya saka Allah ya fifita ta akan sauran al'ummomi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Cewa kun zamto ko kafa kowace al'umma daraja ne saboda kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Waɗanda ko ba sa hani da kyakkyawa da mummuna sai darajar su ta yi baya, su ne wato wasu daga cikin malaman Banu Isra'ila. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kun cancanci a jinjina, ko kuwa masu jagoranci ya kamata ku shiga taitayenku, ku faɗa ku yi abin da ya kamata. Iyaye kuwa daga gida dole ya zamto cewa ka sauke hakkin ɗanka akan ka na tarbiyya da kuma tsarewa al'umma shi kada ya zamto a fitina. Ba daidai ba ne ba mai ta hayayyafar yara muna zubar da su, mu ce a ƙyale su kwararo ma zai musu tarbiyya. Allah ba zai ƙyale ka ba in ka cutar da al'umma da abin da ka haifa, matuƙar ba ka yi iyakar iyawanka ba ne ba, a abin da ya fi ƙarfinka. To wannan kuwa ba abin mamaki ba ne ba. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ana samun kaga matacce ya fito daga layayye ko layayye ya fito daga matacce. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bar mu je ga zangonmu na biyu domin karanto tambayoyinku.
تهليل وأدعية والقدس تهتف للداعين آمينا فالمسلمون وملء قلوب.
Za ku iya ci gaba da turo tambayoyin akan 07061212378, saƙon text message ko saƙon WhatsApp, duka za mu bi mu karanto su idan Allah ya kai mu. Karamakallah, tambayar mu ta farko yau cewa take wai ta yi jinin biki ne, sai bayan kamar shekaru 15 sai ta ji cewa ashe ana wankan biki. To ita ba za ta yi tunawa ko ta yi wankan ma ko ba ta yi ba. Yanzu yaya za ta yi? Za ta yi wankan ne ko ba za ta yi ba?
Tunda dai bata sani ba ne ba, Allah maɗaukakin sarki baya kama ɗan adam kan abin da bai sani ba. Sannan kuma in ta yi kuskure, Allah baya kama ta bisa kuskure. Ana maganar wacce ta san cewa hukuncin Allah shine kaza ta ƙi. To kaga idan ta ƙi ne saboda kawai bata yadda ba don musantawa, to wannan kaga jayayya da hukuncin Allah ne, laifi ne zai iya kai mutum zuwa kafirci. Idan kuma kawai ta san Allah ya ɗora amma kawai sakaci ne da rashin wasa, kaga wannan sabon Allah ne mai girma ta yi. Amma waccar kuma bata sani ba ne ba, amma kam kuma a lokaci guda akwai matsala, wato ba a yi abin da ya kamata ba na karantar da kai da rayar da kai da ilimi al'ummar da aka saukar mata da ikra tun a farkon al'amari. Aka ce wa manzon Allah ya yi karatu tun gabanin ya fara da'awa, tun gabanin a saukar masa da la ilaha illallah. Kuma a ce irin wannan abu da ke faruwa yau da kullum tsakanin ku da iyalan da iyayenku da iyalanku da wankan biki, ai abu ne wanda ya kamata a ce da kin sani.
Kuma wannan izina ne da cewa to ko kuma iyaye mata, to duk irin waɗannan abubuwan da suke da alaƙa da hukunce-hukuncen shari'a wanda kun san cewa 'ya'yanku mata ma za su afka a ciki ko kuma dole su ya biyo ta kansu, sai ku ilmantar da su. In ba haka ba sai Allah ya fara kama ku gabanin ya kama su, ko ya haɗa gaba ɗaya ya kama ku. Wallahu a'lam.
Ai saka tambayar ta biyu cewa ta idan za a yi sujjadar qabli da ba'adi ana faɗan subhana rabbiyal a'la ko shiru ake yi?
Ai tun da aka ce a yi sujada guda biyu, kamata ya yi duk wani abin da ke cikin sujada a yi, kamar yadda in za a je sujadar qabli ko ba'adi za a yi kabbara a ce Allahu akbar, da za a tafi in za a ɗauko za a ce Allahu akbar. Saboda haka abin da ake faɗa tsakanin sujada da sujada da kuma abin da ake faɗa can in an wato gurfana sujada, shi ma za a faɗa na subhana rabbiyal a'la ko kuma sabbuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wallahu a'lam.
Ya halatta mace ta auri mijin da ta fi shi shekaru?
Me zai hana, in dai har suna son juna? A tun da dama ai aure an gina shi ne akan so da ƙauna da gamsuwa. Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, ku aure abin da ya muku daɗi daga mata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wani idan ya ga shi abin da ya fi sha'awa shine ya auri wacce take ta girme shi ko kuma ta manyanta, ko kuma ita tana sha'awan ta aure shuga daɗi, wa zai hana mata? Kuma ma kamar da maza su ma sukan aure waɗanda suka girma wanda su ne ma asali, hakan nan mata su ma idan suka auri wanda suka girma, wannan ba laifi ba ne ba, sai dai kawai a ringa kulawa da wani abu da kiransa dacewa tsakanin mata da miji. Idan kika auri yaro ƙarami wanda yake gaganiyar lafiyarsa, ke kuma kina da tijuwa, kin ga mai yiwuwa ba za ki iya sauke hakkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maki ba, ko kuma ke ya saka ki a cikin wani yanayi na larura saboda shekarunki sun fara ja, ko kuma dai wani abun da za a iya samun wato tasgaro daga ɓangaren ki. Amma idan har Allah ya baki lafiya kuma shi ya ce a haka yake so, ko ma kuma akwai wani quality da kike da shi wanda zai ɗauke masa hankali ya ƙauni saboda ƙaunar da yake ma wannan abun sama da bukatunsa na ɗan adam, shikenan. Tun da aure ba wai wannan al'amarin shine kaɗai ba, akwai abubuwa da suke kewaye da zamantakewa wanda su ne masu kafa riƙe asalin auren bayan soyayya. Maybe yanzu kai Malam Muhammad Sani ka auro ta kwararriyar yar jarida wacce a cikin gida ma ta koya maka wasu abubuwa yadda ake production, wannan abun zai kara wato building din capacity ka. To shikenan. Shi kuma Malam Usman Bambiyo misali, shi ya ga wata ɗalibar ilimi almajira a hafiza ta girme shi, kuma ya ga wannan material ne za a yi tilawa a cikin gida, za a yi muzakarar hadisi, za a tattauna lamarin ilimi. Saboda haka shi ya ji wannan ma a shi tana kusa da shi a matsayinsa na matarsa, ko da wani abu ya ta rasa shi, shikenan, wannan ba haramun ba ne ba. Na san wasu za su ce to ya na ji malam baka kawo mana zancen cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya auri Nana Khadija tana yar shekara 40, shi kuma ɗan shekara 25 ba.
Mai kuɗi ba.
Farko dai ita wannan ruwaya da ta kawo wannan zancen bata inganta ba. Abin da ya fi inganta shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta yana ɗan shekara 25, ita kuma tana ɗan shekara 28. Saboda haka abin da ke tsakaninsu na girman, a duk da cewa hakika ta girme shi, amma ba mai yawa irin yadda wasu ke faɗa ko ya zo a cikin wasu zantuka ko kuma ya fi shahara cewa har akwai bambancin shekara 15 tsakaninsu. A'a, shekara 3 ne kacal bayan tantance a zancen, bayan ɗora ruwayar akan ma'aunin malaman hadisi. Wallahu a'lam.
Ai saka da alkhairi. Tambaya ta gaba cewa yayi su ne suna sallah da liman sai ana tahiya bacci ya ɗauke shi, su ma mu yaya za su yi kuma yaya matsayin sallarsu?
Ai kamar yadda aka kasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa innama tasfiqu lin nisa'i wat tasbihu lirrijal, cewa idan aka samu liman ya bata ko liman ya yi makuwa ko ya yi rafkanuwa, za a ringa faɗakar da shi ne. In maza ne su ringa ce subhanallah, idan kuma mata na su yi tafi. Saboda haka in barci ya ɗauke liman, suka fahimci cewa barci fa ya ɗauke liman har ma ya fara shiga min shari, sai a ce masa subhanallah saboda a jawo hankalinsa a dan ya san cewa fa sallah yake yi. Sai dai kuma wani zai ce to da kuma liman ya fara barci Yaya matsayin sallar tasa, tunda barci yana walwala alwala? A cewa barci na walwala alwala zance ne da malamai suke da saɓani a kai har zuwa zance guda tara. Amma da inda barcin wanda yake mai ɗan sauƙi ne kaɗan, ko da mun shari ya ɗan fito, matuƙar ba a jima ana yayi nauyi ba, baya karya alwala. Tunda ya zo cikin Bukhari da Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taka dokin ƙofar masallaci zai shigo, sai wata mata ta tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wata buƙatar ta. Ta dakatar da manzon Allah, manzon Allah ya saurare ta har sai da ya kammala mata a buƙatar da take buƙata na bayani da wasu biya mata bukatunta na abin da zo da shi na buƙata. Sahabban da suke cikin masallaci suka jira manzon Allah, wasu suka kwanta, wasu har suka fara gwarti, suka kuma yi sallar ba tare da sun sake alwala ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan cewa yayi wai me haƙƙin mai anguwa akan mutanen anguwa?
To wannan ai tambaya ne, social tambaya ne, ba social, ba tambaya wacce take ta addini ba. Saboda shi mai unguwa irin na wannan zamani abu ne wanda ake sanya shi a matsayin wato traditional jagoranci, tunda da shi mai unguwa baya iya kulle mutum, baya iya sa a kulle mutum, baya iya wato wasu abubuwa, sai dai kawai ya zamto kamar agent ne na hukuma, ko kuma wato na ƙasa ne mai littafi ne shi ko wanda ba shi da littafi na jagorancin tsarin gargajiya, wanda yake cewa asalin tsarin musulunci ne. Ba za mu ce asalin rikon mai anguwa ko mutum ya zama mai anguwa ya yi laifi ba, saboda duk wani abin da yake cikinsa akwai amfani da mutane, akwai yi wa mutane aikin da zai amfane su, ko da ba wai na al'amarin addini ne kai tsaye ba. Idan aka kira ka akai sai ka amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa an kira shi hilful mutayyibin, hilful fudul, wanda aka yi yarjejeniya a zamanin jahiliya tsakanin Larabawa, wanda da shi suka dakatar da wani tsabar zalunci da kashe-kashe da suke yi a can. A lokacin ba aiko manzon Allah ba, yake cewa ko da yau ma aka kira ni irin wannan yarjejeniya da aka yi zan amsa. Kaga ba wani abu ne da ke da alaka da jagorancin addini ba, abu ne da ke da alaka da maslahar al'umma, amma kuma manzon Allah ya ce shi ma zai amsa. Saboda haka in ka karɓa ba ka yi laifi ba, amma kuma ka ce menene hakkokinsa ko hai akan mutane ko hakkin mutane a kansa, wannan sai a koma waɗanda suka naɗa shi a san akan me ake naɗa mai anguwa, ko menene yake da me aka ce yayi, me aka ce kada yayi. Ni ba sarkin gargajiya ba da alaka da ita, balle in ce na san wannan abun, amma sai a tambayi masana akan wannan abun. Su ne waɗanda suke da ba wa muhimmanci mai irin waɗannan harka, su ne malamai a wannan babin. Wallahu a'lam.
Saka me hukuncin mutumin da yake wasa da gaban sarmani ya zubo masa?
Mun sha faɗa cewa masturbation haramun ne. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani a Suratul Mu'minun da ke yaba mu'mine yake faɗin siffofinsu, sai ke cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman i'tada wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Allah ce wallazina hum li furujihim hafizun, mu'minin su ne masu kiyaye al'aurarsu, ba sa sanya ta sai a gurin da Allah maɗaukakin sarki ya yadda a sanya, sai dai akan matekunsu ko abin damansu ta mallaka, ku yanginsu da sadakansu da bayansu, fa innahum ghairu malumin. Dan wato wannan alaka ta sexual intercourse ta shiga tsakaninsu da waɗannan, wannan ba abin zargi ba ne ba. Sai Allah ce faman i'tada wara dhalika fa ulaika humul adun. Amma wanda ya nemo wata hanya wanda ba wannan ba, ya biya wa kansa buƙata ko ya yi amfani da ita, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Wanda ya ƙetare iyaka ko Allah baya son sa. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Laifi ne, haka malamai suka faɗa. Wallahu a'lam.
Saka wannan ya ce mutum ne suka yi ta saduwa a waje da wanda yake nema kafin aure, sannan kuma daga ƙarshe suka yi aure ba ta yi istibra'i ba, ina hukuncin aurensu?
Shikenan, in dai ba wani wato ko da ma a ce wani abu na juna biyu ya shiga, in dai shine yayi kuma ta aka ta ce ta ji ta gani, ya ji ya gani, aka ɗaura masa auren a haka a lallaba, A rufe asiri shine abin da ya fi dacewa. Wannan shine ra'ayin mazhabar Hanafiya da Shafi'iyya. Na san a mazhabar mu ta Malikiya dole sai an yi istibra'i. To amma wancan zance na waɗanda suka ce ba sai an yi istibra'i ba, a zance ne wanda yake mai ƙarfi. Su sukan ce ko da ma ciki ya shiga, a bar shi a haka, inda har ya san cewa wannan cikin nasa ne. Sun kafa dalili da abin da Ibnu Abi Shayba ya rawaita cikin Musannaf cewa wata mata ta zo gurin Sayyidina Umar ta faɗa cewa wane ya mata ciki, kuma ya yarda cewa ya mata cikin, aka ɗaura musu aure akan haka. To amma me ya faru? Shin an jefe su daga baya ko ba a jefe ba, ko kuma an musu bulala ko ba a musu bulala ba? Ruwayan bata ambata haka ba, wallahu ta'ala a'lam.
Saka da alkhairi. Wannan cewa yayi ko kuma tana al'ada ne sai ta yi wanka, ta yi sallar la'asar, sai jinin ya dawo, me hukuncin hakan?
To da ya dawo, ya dawo da wani irin kala ne. In ya dawo da irin zuba da irin kalar al'ada ne, sunansa al'ada, ma'ana bai kammala ɗaya wa ɗaukewa ba ne ba kika yi wanka. Akan samu haka wani lokaci ma alamun bushewar da ɗaukewar duka ya bayyana, amma sai ya dawo. In ya dawo da siffansa ta asalin al'ada, yana da ɗan baki baki, yana da ɗan tunkuɗar ɗan ƙarni ƙarni, wanda mata sun san abin da suke iya bambance jinin su na al'ada da wanda yake jinin cuta. Shikenan, ina al'ada ne matuƙar, musamman a iya kwanakin da kike yi. Wasu irin haka na yawan faruwa da wacce take misali kwana 6, kwana 4, a wani lokaci sai ga ya ɗauke. To a irin wannan, in dai ya je ya dawo a kwanakin ki ne, kima kin san cewa wani yanayi kawai aka samu. Imma idan ya wuce asalin kwanakin ki, in ya dawo dawowar kwana 1, 2 ko 3, wannan za ki iya haƙura ki sanya cikin jinin haila, matuƙar da cewa yana kama da jinin haila. Amma idan ya fita daga cikin yanayin jinin haila kuma ya zo da wani sabon salo, zai zamto tujiya ne daga shaidan, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗa cewa infection ne. Saboda haka wannan shi jinin cuta ne. Sai dai kawai abin da ke kanki shine kowace sallah zaki mata alwala, ba kamar in ba ki cikin wannan yanayi ba. In kin yi alwala ba za a ce ki sake yin alwala ba, sai idan alwalar ki ta farko ta ƙare. Wallahu a'lam.
Me gaskiyar cewa hadisin da ya ce a yi azumin sitta Shawwal bai inganta ba?
Abu inganta ba a ina? Inda a ma'aunin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, manzon Allah ne ce: man sama ramadana imanan wa ihtisaban thumma atba'ahu bi sitti min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahra, cewa dukkan mutumin da ya azumci watan Ramadana yana mai imani da neman lada a gurin Allah, sa'annan ya biye da azumtar wasu kwanaki 6 na Shawwal, za a rubuta masa kamar yayi azumin shekara. Tunda Allah maɗaukakin sarki idan mutum ya yi aiki, mafi ƙarancin abin da ake bashi na lada shine a bashi ninki 10 na abin da ya cancanta a bashi na wannan ladan. Kaga idan ka yi azumi 30, a minimum abin da ake baka ninki goma goma, kaga za a rubuta kamar kayi a kwana 300 kenan kana yin azumi. To amma idan ka sake yin sittu Shawwal, waɗanda suke su kwanaki 6, su ma aka baka goma goma, kaga ya zamto 306 kenan, da 60 kenan. Shi kenan ya tabbata kamar da shi ruwayan Nasa'i, fa ka annama sama sana, kamar mutum ya ɗauki tsawon shekara ne na azumi. Inda amma wannan ruwayan hadisi ne, wannan hadisi ne ingantacce. Kuma wani abin ban sha'awa, cikin waɗanda suka rawaci wannan hadisi har akwai Imam Malik, Allah shi kara masa yadda. Zance akan cewa Imam Malik yana cewa wannan azumin makruhi ne, yana gudun kada wasu musulmai su sadar da shi da Ramadan, su ɗauka cewa Ramadan ne ya ƙara kwanaki 6 zuwa 36. To a lokacin da ya zamto cewa ba a tsoron haka ma, ko a gurin Malik din ba makruhi ba ne ba, musamman a yanzu wa yake jin cewa sittu Shawwal wani ɓangaren Ramadan ne? Wallahu ta'ala alam.
Me hukuncin aske gemu a musulunci?
Laifi ne, saboda ai gemu halitta ne daga cikin halittun bawa, kuma Allah ne ya ajiye shi a gurbin, kuma ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cika shi, a bashi auful liha wafirul liha, ko kuma daidaita gashin baki, kada ku zamto kun bar shi haka zago-zago kamar Yahudawa. Kaga wannan kenan. Kuma wani abu ne da ke gwada kamala da cikar mutum. Annabawan Allah, Allah ya ba da labarin akan su cewa masu gemu ne. Yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, cewa Annabi Haruna yi wa Annabi Musa cewa ya dan uwana, kada ka kama kaina, kada ka kama gemuna.
Kana ja fa akhadha bi ra'si ila akhihi yajruhu ilayhi qala ya ibna umma la ta'khudh bi ra'si bi lihiyati wala bi ra'si. Hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi idan ana siffanta shi, kana azimul lihya, manzon Allah mai yawan gemu ne, mai cikakken gemu ne. Idan manzon Allah na karatu a ɓoye, suna gane manzon Allah yana karatu ne ta hanyar motsawar sajensa sallallahu alaihi wasallama. Yau ko waɗanda suke 'yan duniya ne, idan aka ce ga wani fitacce ko wani masani ko wani ƙwararre da aka samu a tarihi, ko da mutum mutuminsa ake ƙoƙarin a kwatantawa mutane, za ga an yi shi da gemu, kamar yadda za ga Lord Denning, za ka ga sun shi da Denning da gemu, Albert Einstein, wasu daga cikin masana wannan na kimiyya da nazari dan adam, wancan kuma na harkar law, za ga Christopher Edison, wanda suke ta siffanta shi, daga ana siffanta shi da me? Da gemu, saboda alama ce ta cikar mutum, mutum ya zama fuskarsa kamar ta mata. Nana Aisha take cewa a Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, tana rantsuwa da Allah, take cewa na rantse da Allah wanda ya ƙawata mata da gashinka, ya kuma ƙawata maza da gemu. Wato gemu baka gani ko yanzu duniya ta dawo cewa tana ma ado da shi, sai gashi hatta waɗanda suke mutanen banza suna ƙawata jikinsu da gemu. Ba daidai ba ne ba a ce musulmi ya kwashe gemunsa ya mai da fuskarsa kamar fuskar matarsa, sabawa Allah ne. Wasu malamai suna ganin cewa aske gemu hukuncinsa ya yi kama da hukuncin masla. Masla shine mutum ya daddatsa wata gaba ta jikinsa, kamar ka kama hannunka da adda ka sassara, haka kake daidai da wanda ya aske gemunsa. Wallahu ta'ala alam.
Idan mutum ya mutu ana bin sa azumi, za a biya masa ne ko kuma za a ciyar?
Ba dukkan azumi ne idan mutum ya mutu ana bin sa ake biya masa ba, ya danganta. Idan mutum rashin lafiya ya sa ya sha azumi, sai kuma ya warke warke wadda zai iya ramawa, ya ƙi ramawa, har kuma wani abu ya sa rashin lafiya ne ko wani dalili ya sake ya mutu, to wannan shi za a rama masa azumin da ake binsa, saboda ya samu damar ramawa amma ya ƙi ramawa. Shine wanda manzon Allah cikin ruwayar Muslim sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yake cewa amma mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu, dukkan mutumin da ya mutu akwai azumi a kansa, sosai iyalansa ko waliyansa majibancansa su yi masa azumi. Amma mutumin da rashin lafiya ta kama shi, yana cikin halin rashin lafiyan bai warke ba, ya rasu a cikinta, wannan babu komai a kansa, ba maganar ma ya rama azumi, tun da dama bai samu damar ya rama balle ya rama. Sannan magana cewa mamaci idan ana bin sa azumi, shin za a iya ciyar masa? Wannan ba daidai ba ne ba, azumi za a masa ba ciyarwa ba. Wallahu ta'ala alam.
Na saka wannan addu'a yake nema a taya shi da shi, Allah ya yi masa bashi, ya ce yana cikin damuwa.
Wannan bawan Allah hakika yana cikin damuwa, domin ai bashi musifa ce. Bari in karanta maka wani hadisi cikin Musnad Abi Dawud da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shiga masallaci, sai ga wani mutum ya yi tagumi, ya ce me ya same ka? Sai ce bashi ne rushe min aka. Sai manzon Allah ya ce to kuma ya zaka tsaya kana fama da wannan bashi ba tare da kana addu'ar da ake cewa Allahumma a'udhu bika min al-ajzi wal kasli wal ghalabati ad-dini wa qahr rijal, ko au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana yin addu'ar Allah ya tafiyar da bashi. Sannan kuma mawadata, idan kuka san akwai mai irin wannan, musamman wanda a ƙoƙarin neman kana kansa ne, a ƙoƙarin taimaka ma al'umma ne, ya yi sanadiyar rushewar bashi a kansa, ba wai kawai ya karɓa ne don tamore ba, ko irin waɗanda ba sa tsoron bashi, ko wanda suke ganin kwalliya ne ma bashin, to irin wannan ku rabu da su. Amma wanda ya zamto cewa akwai uzuri wajen karɓan bashin nasa, idan aka gano ana bin sa bashi, to har masu hali masu ba da zakka su za su iya biyan wanda yake bin sa bashin kai tsaye a matsayin sun ba da zakka washi, duk da cewa zakkar ba ta je hannunsa ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce zai iya sayan amfanin gona ya bayar a madadin zakkan da bai bayar ba?
In abincin ya kare zai iya, amma kuma idan akwai abincin kawai dai baya so ya bayar daga dangin abin da ya noma ne mai yiwuwa, saboda wanda ya noma ya fi kyau, ya fi nagarta, to wannan ƙoro ne wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba za a ce bai cire zakka ba, amma bai girmama Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan kuma ya yi kuskure da bai bayar ba, sai ya ga yana so ya bayar, kuma ya nemi nau'in wannan abincin ya bayar, bayarwar ta yi. Wallahu alam.
Idan liman yana da lalura a ƙafa wanda ya sa zai yi sallah a zaune, ya halatta mamu su yi sallah a zaune?
To shi liman menene na zafi? Idan har yana da larurar da zai sa ba zai iya yin sallah ba, me zai sa ba zai sa wani ya jagoranci sallah ba? Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da rashin lafiyarsa ta yi tsanani ba ya sanya Sayyidina Abubakar ya jagoranci mutane sallah ba. To idan kuma yanayi ne ya sa limamin kuna cikin sallah sai yanayin ya saka dole zama zai yi, amma to wannan kuma dole in liman ya yi sallah a zaune dole kuma mamu ku yi sallar ku a zaune. To amma dan me zaka sa mutane su sallah a zaune ana zaune lafiya, ba kai kaɗai ne wanda ka iya sallar ko kuma ka iya jagorantar mutane sallah ba? Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce menene hukuncin addu'an uku idan mutum ya mutu, kuma menene ake karantawa a wajen?
To ita dai addu'ar uku ba ta da asali la a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle ma a samu abin da aka koyar cewa ana so a karanta. Balma abin da masana tarihin Hausawa suke cewa wannan abin juyi ne aka samu daga wasu malamai na al'adun maguzawan Hausawa da suke riya cewa idan aka binne gawa in ta kwana 3 tana fara kumbura, in ta yi kwana 7 tana fashewa, in ta yi kwana 40 ƙasa yana fara cinta. Sai suka ga bari a juya man zuwa ga addu'a maimakon abin da suke yi na aji a haukan kabarin a sha giya a yi rawa a more dan yanayin gawa zai canja. Saboda haka shi yasa Shehu Usman, Sheikhul Islam Shehu Usman bin Fodiyo a cikin littafinsa Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a ya ambaci wannan a matsayin ɗaya daga cikin bidiyoyin shedan da suka sulalo suka shiga cikin al'ummar Hausawa. Matuƙar hali ko wannan abu ba shi da asali a musulunci, laifi ne. Saboda haka ba ma maganar waye a ce me za a karanta, me za a karanta, abin da bai da asali ba abin da za a karanta, sai dai kawai a bar shi gaba ɗaya. Wallahu a'lam.
Ai saka wannan cewa ta mijinta ne ya sake ta tana jinin biki, shi idan ta gama jinin bikin iddar kenan?
A'a, dan an sake ki kina jinin biki, abin da aka ce shine jini uku, jini uku wanda zai gwada cewa mahaifarki ba ta ɗauke da wani ciki. Shi jinin biki bai daga cikin abin da ke tantance cewa jinin ba ciki ba ya ɗauke da komai, duk da cewa alama ce ta cewa wani cikin yami ya zube, amma dai abin da ake lissafi da shi shine jinin haila ba jinin biki ba. Ba za kuma a shigar da jinin biki a matsayin ɗaya ba, sai a ƙirga hailolin guda biyu. A'a, haila zalla kaɗai ake kirgawa, wallahu a'lam.
Wai da gaske ne shan ruwa a tsaye ba kyau?
Kwarai da gaske kuwa, da gaske ne. Wanda ya hana ko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah ke cewa law ya'lamu alladhi yashrabu qa'iman ma fi batnihi lastaqa. Manzon Allah ce da wanda ke shan ruwa a tsaye ya san abin da ke faruwa na rugun tsimi da hautsini a cikin cikinsa, lastaqa, a da ya amayar da ruwan da ya sha a tsayen da ya masa. Ya zo a cikin hadisi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an yushraba qa'iman, hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, manzon Allah ya hana a sha ruwa a tsaye, amma za a iya sha a tsaye in akwai larura ko ta cinkoso ko wani abin da ya sa dole za a sha a tsayen, saboda ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Kuma ko a likitancin zamanin yau ya tabbatar da wannan zance na manzon Allah cewa shan ruwa a tsaye yana da hatsari, tunda ka san shi ruwa hanyarsa da hanyar iska suna kusa da juna. Duk wani abin da zai saka mutum ya samu matsalar haɗewarsu, wanda ka san yana iya kaiwa hatta zuwa ga mutuwa. Shi yasa wani lokaci za ga ya fara da mutum ya fara da shakuwa ko wani abu makamancin haka, cewa ake in mutum zai sha ruwa ya zauna a tsugune, shine yanayin da in ya sha ruwa a wannan yanayin ko a zaune, wato ya fi kaucewa duk wani abin da yake matsala. Kuma uwa uba dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shi da farko.
Allah ya saka. Cewa ta idan mata da miji suka haɗu a Ramadan, wato suka haɗu da juna kamar su yi wasa har ya tattaɓa jikinta, wai to su me hukuncinsu, azumin su na nan ko ya samu tangarɗa?
In har mani bai fito ba, a azumin su na, sai dai ba su kyauta wa kansu ba, kuma sun rage wa azumin su lada, sun saba ma Allah, sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah ya hana kada a yi haka. Fa iza fala yarfus wala yafsuq, duk wani abin da ke conjugal matters ne, not conjugal sexual intercourse, Ba a so mutum ya yi, laifi ne. Wallahu ta'ala alam. Amma in kuma aka ce sun yi wasa kuma mani ya fita, in dai ba tare da an yi saduwa ba, shi ma ba za a ce akwai kafara a kansu ba. Amma in an yi saduwa ko sai an yi azumi 60 a jere. Wallahu alam.
Saka wannan ya ce idan janaba ta kama mutum an ce zai iya yin taimama, wai malam ya ake yin taimama?
Taimama ai aba ce da musulunci ya kawo sauƙi ga mutumin da bai sami ruwa ba, ko kuma ga mutumin da akwai ruwan amma zai iya cutuwa in ya yi amfani da ruwan, ko kuma ga ruwan amma yana da buƙatar sha, a rashin shan kuma zai iya galabaitar da shi, sai ya sha ruwan sai ya yi taimama da abin da ya sauka na ƙasa. Ita taimama ana yin ta ne a gurbin alwala, ita kamar alwala take. Saboda haka duk wani abin da ake yi da alwala ana yi da taimama. Kuma taimama ba ta karewa kamar yadda alwala ba ta karewa, sai mutum in yayi abin da ke warware alwala, haka nan shine zai warware masa taimamarsa. Saboda haka zaka iya taimama kai salloli da ita da yawa, kai ta amfani da ita da yawa. Kuma ko mutum ya samu ruwa ba zai ce bari ya gyara ya koma tsarin ruwa ba. In kai haka kayi laifi. A taimama ba ki gani na ba ka gani na, ban san yanzu faɗa maka ba, amma dai ɗauko hannunka ɗan uwana, in ka ɗauko shi dukkan masu ji na da sauraro na, bari mu yi tare gaba ɗaya mu koyi da ake taimama. Jama'a da Allah kowa ya jawo hannunsa, na san gashi kun jawo. To abin da ake shine a sai mu wato dafa ƙasa ko mu ɗan bugi ƙasa da tafin hannun namun nan. Yawwa, yanzu kun ji ni na buga, ba wai sai yayi wannan ƙarar ba, na buga shi da wannan salon ne don kusancewa na bugi abin da ke kusa da ni. Kuma abin da ake so a buga ɗin nan, ko a shafa ko a ɗora ko a abin da ya zamto cewa abu ne wanda ke ko dai ƙasa ne ko abin da ke da alaƙa da ƙasa. Idan mutum ya ɗaga, in akwai wani abu da ɗauko na mai iya cutarwa kamar ƙaya, zai iya kaɗewa, shikenan sai ya wanke hannunsa da ita, wato kamar yana wankewa zuwa a wuyan hannunsa. Nan ce wuyan hannu shine wato bayan tafin hannu, ai akwai wata gaba banda magana, ba sai an shiga a gwiwar abin tsintsiyar hannu balle a je gwiwa. In aka yi kamar yadda kake wankewa, amma kuma wannan wankewa sau yadda ake a wankewa haka zaka shafa hannunka kamar yadda ake yi a wankewar alwala kuma sau ɗaya. Daga nan kuma sai ka wuce da hannun naka ka fuskanci, ka je zuwa a siffarka a fuska in ki so in ce, sai ita ma ka shafa gurin da kake shafa kake wanke fuskar ka a iyakar gurin. Shikenan kai haka ka kammala taimamarka ba tare da wani dogon karatu ba. Kuma bugawa sau ɗaya ake yi, hadisin da ce a buga sau biyu bai inganta ba. Wallahu ta'ala.
Na saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu je ga zangonmu na ƙarshe da za mu buɗe muku layi ku kira ku yi ta tambayoyinku, amma kafin nan za ku iya ci gaba da turo tambayoyin akan 07061212378, 07061212378. Layin da za ku iya kira kuma yanzu ku same mu kai tsaye shine 07 wato 08068240038, da kuma layinmu na 07061828947. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na je ga tambayar ki. Lafiya lau, alhamdulillah.
Maman Safina daga Iwalan Bayani.
Na yi tambayar ki.
Malam, na ce idan kamar yanzu an yi sallar, kana gida ana sallah a masallaci, ka iya bi?
Na'am, to za ki ji amsa.
Idan mutum yana ana sallah a masallacin ƙofar gidansu ko daga nesa, musamman ma mata ba su da damar da za su bi sallah daga cikin gida. Ba a bin liman sai an je masallaci, a cikin masallaci ko kuma harabar masallaci in cikin masallacin ya cika. Don wanda ya sallah shi ɗayansa ba shi da sallah. In kika yi sallah daga gidanki, manzo Allah ce la salata liman faridin khalfa safi, babu sallah ga mutumin da ya ware shi ɗayansa ya yi sallah a gida. Kada ki damu baiwar Allah, ki sallah a gidan naki yafi lada sama da ki zo a cikin masallaci, in ji manzon Allah, ba an ji ni ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Da muke tare? To mun rasa wannan, bari mu je ga Mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barkan ku da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
Sunana Umar Abubakar daga Turman Gwangara Jima.
Yi tambayar ka, Malam Umar.
Kana ji?
Muna jin ka, yi tambayar ka.
Ni kuma neman addu'a nake yi kullum, sai na fita nema, amma kuma gaskiya samun da sauƙi.
To, za ka yi.
To, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka bukatunka na alheri, kuma Allah maɗaukakin sarki ya baka abin da zaka ciyar da iyalanka, kuma kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasan wa ya'udu bitana. Da kuna dogara ga Allah matuƙar dogara, Allah ba zai hana ku ba. Da ya ringa azurta ku kamar da ke yadda ke azurta tsuntsaye, ba sa ajiye abinci, ba su da rumbu, amma kuma ba sa kukan yunwa. Kullum in suka fita insha Allah za su samu. Saboda haka wannan bawan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka samu biyan bukatarka. Ban sani ba ko za ka iya ɗauka mana lambarsa.
To, insha Allah zan nemi yadda za a yi. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum, da wa muke tare? To, mun rasa wannan. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Abubakar Muhammadu daga Fama ta ƙaramar hukumar Ganjuwa.
To Abubakar, me tambayar ka?
Tambaya na, in an haifi yaro, huɗuban da ake yi bayan kwana 3 nake so min bayani.
To, za ka ji amsa akan.
Farko, ba wanda ya sanya wata huɗuba da ake yi bayan kwana 3. Huɗubar da aka ce ana yi kawai in aka ce an haifi yaro, ba a sa mata adadin kwanaki, kwana 1 ko bayan kwana 2 ko bayan kwana 3. A kuma wannan huɗubar da ake cewa a yi wa yaro kiran sallah a hannun, a kunnensa na dama, iƙama a hannunsa, a kunnensa na haguna, dukan ba su inganta ba. Wasu sukan ce a'a, iƙama ne bata inganta ba, kiran sallah ya inganta. Duka guda biyun hadisan ba su inganta ba. Hadisi ne wanda ke mawdu'i, wal kadhib al mukhtalaq al masnu'u ala nabi fa dhalika al mawdu'u. Saboda haka sai a nemi sauran abubuwan da ya tabbata a hadisin manzon Allah ana yi wa jariri, kamar tahnik, kamar aƙiƙa, kamar sawa yaro suna, kamar sadaka da gashin kansa, ko walimar suna. Duka waɗannan abubuwan suna da asali, amma banda kiran sallah da kuma iƙama. Duk abin da ya zo na hadisi kan wannan ya biyo ta hanyar Asim ibn Ubaidillah ne, wanda malaman hadisi suka ce shi kuma da'ifi, sai ta hanyar ɗaya, ta hanyar Hamad ibn Shu'aib, shi ma kuma wahiyul hadis. Wannan dai kawai zance ne irin na malaman hadisi da suka ambata don gwada launin hadisin, amma hadisi ne wanda ke ba aiki da shi, wallahu a'lam.
Ya saka. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, da wa muke tare?
Abdulaziz.
To, yi tambayar ka.
Na sallama ta addinin musulunci kamar yadda aka sani. Salamu alaikum, sannan kuma ina maraba da
Mu je ga tambayar ka, malam, da a kasa akwai mutane a layi.
Allah mai da shi gida lafiya.
Amin.
Akwai mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi, malam, akwai wasu batutuwa da suke muke yawan jin su. Wasu abubuwan sukan kulle mana kai, wasu abubuwan kuma ko akwai ɗan ƙarancin sani. To ni abin da nake tambaya nan a taƙaice, akwai wasu batutuwa ne da suka taso, wayansu suke maganganu akan abin da ya shafi maganan kamun kafa da manzon Allah da abin da ya shafi neman darajar manzon Allah, tunda abu ne wanda ya zo ya shafi babin tauhidi, to dole ne mutum ya yi taka tsantsan. Sannan da kuma irin rigima da ake ta yi na cewa takalmin manzon Allah ya fi kowa. A ƙarƙashin wannan magana har ma akan kawo wani kisa na cewa Abu Huraira ya taɓa samun manzon Allah, ya tsuguna, manzon Allah ya tasa wa bayansa, har Talha ya zo ya karɓi takalmin manzon Allah ya shiga da shi cikin garin Madina, yake cewa duk wanda ya ga takalmin manzon Allah kamar su bishara da cewa ɗayan aljanna. To malam, wani abubuwa yana da kyau a ɗan fayyace mana, a ɗan mana bayani a sai dan mu fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine fiyayyen halitta, shine cikamakon annabawa, shugaban manzanni, badaɗin Allah, shine wanda zai wuce wa al'umma gaba ranar gobe kiyama ya roƙa mata Da a yi tashin alkiyama, Allah kuma ya amshi tasa addu'ar bayan jama'a sun je gurin Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Musa, Isa, ƙarshe a zo ya manzo Allah ce ana laha, ana laha. Babu wani annabi cikin annabawan Allah sai dai sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, ya fi hatta mala'iku daraja. To amma duk da haka ba a so a ringa wuce iyaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da shi da kansa yake kar a yi. La tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryama innama ana abdullahi wa rasuluhu. Kada ku ringa wuce gona da iri da ni kamar yadda nasara suka wuce gona da iri da Isa dan Maryamu, suka ce shi Allah ne ko ɗayan ukun Allah ne. Ku banni inda Allah ya banni, ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Duk wani abin da zaka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yabo, baka isa ka yaba Allah, yaba manzon Allah irin yabon da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa ba. Zaka ji a cikin Alkur'ani ko da ya kira shi bawansa, subhanallazi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. Ko kuma Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzansa cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhar rasul la yahzunaka alladhina yusari'una fil kufri, ya ayyuhar rasulu kaza, ya ayyuhar rasulu kaza. Ko a ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna. Da dai irin yabon da Allah subhanahu wa ta'ala yake masa a cikin Alkur'ani. Alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan jawo wa mutum daraja. Wannan ya saka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fi kowa daraja a cikin mutane, saboda su suka fi kowa zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarayya da manzon Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shine wanda ya maka tagoma, shi yasa ka ci nasara da irin karfafawa ta da kuma waɗannan mu'mina. Kaga suka zamto abokanan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka fi kowa, har Allah yake cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Cewa in mutane sun yi imani irin imanin da sahabbai suka yi, to nan ne suka zamto masu imani, in ba haka ba kuwa suna cikin bulayi. Har Allah subhanahu wata'ala yake cewa duk wanda bai hanya ba irin tasu ba, to babu ruwan Allah da wannan hanyar. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Manzon Allah yake cewa ko da ka kai su aiki ko ka kai su ibada ko karatu, to ba za ka kamo su a wajen matsayi ba. Don haka kawai Allah ya ga dama ya zaɓe su. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Manzo Allah ke cewa fa idza dhukira ashabi fa amsiku, in an ambaci sahabbai na ku kama baki ku shiru. Law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Da a ce ɗaya daga cikin ku zai iya ciyar da abin da ya kai dutsen Uhud na girma, duk zinare a ce dan ɗauka kalmar Allah, to bai kai mudun masara ko na acca ko wani abu da sahabin manzon Allah ya ciyar ba matsayi a gurin Allah.
Ko da wani mako mu ba da minti 30 mana na farkon shirin ayi wannan, saboda na ga yanzu duk kamar a muqaddima.
Muqaddima nake so na faɗa mutane don in gangaro zuwa ga abin da shafi darajar tufafin manzon Allah, darajar abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su, da kuma matsayinsu da yadda ake ta ya maɗiɗi a kan abin da amma in ka tambaya haka kawai wani ya amsa, sai ya zamto cewa kamar wani tarko ne wani ya shirya maka dan ka hau gadar zare, sai ya zame, sai kuma ya haɗa ka da wawayen gari akan cewa baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dole ya ayo mutane bayani cikakke, amma dai a dunkule dole mutane su sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja, kuma alaka da manzon Allah yana karawa manzon Allah daraja. Hatta abin da manzon Allah ya sanya a jikinsa yana da daraja, domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sun kasance bayan manzon Allah idan suka samu rashin lafiyar da ya ci ya cinyewa, suna iya jika rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma da gaske ne, shin abin da mutane suke nunawa a hoto shine takalmin manzon Allah? Ai abin da ke cikin hadisi ma ya sha ban abin da ke cikin wake kan wannan hoton. Kuma ni akwai hira da gidan talabishin ɗin Turkey na Hausa TRT suka yi da ni akan waɗannan athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a YouTube. Za su mutane su ga yadda na yi magana a kansu. Wasu abubuwan ƙarya ne ma, amma dai ina gani cikin wannan shirya wata rana sai ka an kawo ta gabar shi ma. Saboda manzon Allah ya saka takalmi, kuma an yi rubuce-rubuce akan takalmin manzon Allah, har an yi waƙe-waƙe akan takalmin manzon Allah. Abinda malamai ma suka ƙididdige cewa manzon Allah ya yi takalmi daban-daban har guda takwas, kuma da siffarin da manzon Allah ke siffar takalmi da hukunce-hukuncin takalmi. Kai Malam Muhammad Sani, Allah kai mu sati mai zuwa zan yi bayani akan yaya takalmin manzon Allah Sai mu dora akan zancen.
sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kafin mu rufe shirin, muna miƙa ta'aziyya wa al'ummar ƙauyen Firo da ma hukumar gudanarwar, wato hukumar samar da tsaftataccen ruwa, bisa iftila'in da aka samu yau, ma'aikata guda huɗu da suka rasa rayukansu a cikin ruwa na ƙoƙarin tsaftace ruwan sha da muke sha a Bauchi, wanda tun da yamma labarin ya fito suka makale, mutanen suka yi ta bi ƙoƙarin cirowa. Yanzu dai rundunar 'yan sanda ta tabbatar da dai sauran batutuwa marasa.
A to waɗannan mu musu bishara mallam, mu kuma a addinance cewa sun yi mutuwar shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce waɗanda suka mutu ta hanyoyi guda biyar: wanda ya mutu ta hanyar nutsewa a ruwa, ko gobara ta kona shi, ko gini ya rushe masa, ko annoba ta ɗauke ta ce a cikin annoba ya rasu, ko wanda mace ta haihu a cikin haihuwa, ko mai ciwon ciki. Manzo Allah ce duka sun yi mutuwar shahada, musamman ma kuma sun mutu suna yi wa al'umma hidima. Muna nan muna shan ruwan famfo, su suna ƙoƙarin tace mana, ko da ana biyan su albashi, sun cancanci yabo. Saboda haka mu masu addu'a gaba ɗaya, da mu da muke nan gurin da waɗanda suke sauraron mu a gida, mu ce musu: Allahumma ighfirhum warhamhum wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa ighsilhum bil ma'i wal thalj wal bard wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Allah ya kai mu wani mako akwai wani sabon shirin na Matambayi Baya Bata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.